Taimaka mana da sadaka don Allah, za mu sai abinci.
Kin dame ni a taimaka da sadaka da sadaka. Ku kaɗai ne ba ku ci abinci ba, ni ba abin da na ci tun safe da na fito, tun da na zo game nake a waya.
Duk macen da ta ce jikinta za ta siyar ta samu kuɗi, to kuwa haka jikin zai ƙare ya batta bata tsinana wa kanta komai ba.
Lallai shedan da jama'arsa sun samu ɗaurin gindi.
Kawai dai ka ce min ka kullo za ka tafi neman matanka, shi yasa za ka fake da ofis, saboda an san ofis wuri ne na nema.
Cincirindo bisa taron mutanen banza sun tankaɗe sun fito da iskar mabiya shedan, suna gudanar da karuwancinsu cikin wata sabuwar siga kamar haka mai taken Ƙona Gari 2020.
Wajen nan mun shirya shi ne don a zubar da galan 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 ba adadi. Haka akwai babban mawaƙi da muka gayyato wajen nan da zai kaɗa mana mu sakata mu wala a wajen nan.
An fara 'yan mata, Shaku dance for me ge 'yan mata, AKA an fara 'yan mata. An fara ga 'yan mata an jera, bit ɗin ya ƙare na ƙara, baitota na najera, mata na rawa kuma mun tara. Abdul Zifa na garin Kedi da abokai na duka mun gane, waƙar mun yi daidai ne, gayoyin ne kun gane, taka rawa kuma an fara.
So nake duk wata shedaniya da kika sani a garin nan ya kasance tana tare da ni.
Kin taɓa yin kisa?
Wallahi bai ban taɓa yi ba.
Ba za ki mun magana ba, mutum da kika kashe?
Mutum ɗaya ne kawai.
Ni ma Allah zai saka mini, domin in na shirya ban alheri ke kuma sai ki riƙa zargina.
Usaini Ali Media Production su suka yi zafarinsa da tallafin ɗaukar nauyin shirin Hamza Tijjani Sharfaɗi. Ƙona Gari 2020.
Saboda haka ne yasa nake so a canza sunana Mariya Gama Gari na kuma Ƙona Gari.
Kuna saurara kuwa ko?
Nawa ne fashin naki?
500,000.
500,000 kawai? Ko da dashboard. Me gaskiya al'amarin wannan kashe-kashe da ake yawan yi?
An daki juji, an kwaciwo aman gwazarma, sun sane waya, sun doke, sun buge, sun yi awon gaba da motar. Suwaye haka?
Allah, menene sunanki ne?
Gillo.
Gillo, wannan wani suna ne wannan?
Ga gillo a cikin jaka, bari in ɗauko maka gillo ka gani a jaka.
Ya zamba da ƙarya, ya gudanar da ƙarya cikin fasaha mai abuwa ta tsatsefe shirin da tacewarsa AU Usman, masiryin shirin shiryawar Mustapha Yalo.
Mu bige mutum ko wani abu, mu ƙwace kuɗinsa, mu ƙara gaba, mu je mu harkar da yake gaban mu ba tare da mun kashe shi ba.
Wannan mai sauƙi ne, sa a ranki kamar an yi an gama.
Sun yamutsa hazan garin, sun tashi hankalin kowa cikin wata sabuwar sigar karuwanci. Su wane ne?
Ta haka ne kawai za mu samu damar biyan bukatu.
Kalle shi shirin sunansa Ƙona Gari 2020.
Oh, daman ke mata aure ce?
Ba da umarnin shirin Usaini Ali Muhammad. Ƙona Gari 2020. Ƙona Gari 20.
Sunana Tahir. Babban abin ma da ya fi min daɗi shine yadda suka gaya min cewa kaf girman anguwan nan.
Yanzu dai ka zo ne za ka kwana in dakatar da kwastomomi na, ko kuma ka zo ne ka ɗan ɓata dare ka tafi?
Ina so ki sa a ranki, ina matuƙar son ki.
Ai kuwa gashi Anti Jamilan ba ta nan ta fita.
Ni ma ina son ka, Tahir.
Wannan bai zama dalilin da zai sa ki takura min da waya idan ina ofis.
Daɗina da kai kulawa.
Na lura a cikin kwanakin nan tana yawan zuwa gidan nan akai-akai.
Za ka yi nadamar abin da kake aikatawa.
Zancen banza, zancen wofi.
Don Allah ina so in je wani biki ne, shi ne nake so ki ara min wannan Swiss ɗin nan.
Ke jahilar ina ce?
Ke saboda baki da mutunci zaki je kina yaya ɗani kina tallata a gurin ƙawayenki? Muguwa wacce ta ci amana ta.
Namiji da mace kamata kuma a irin wannan lokacin ki ce sai kin nemi jin alaƙar su.
Mugun miji yana nan tafe.
Shi kuma wannan waye? Na ga kamar akwai fahimtar juna tsakaninki da shi.
Ismail kenan.
Ɗan uwana ne, yana ji da ni, ni ma ina son shi saboda kulawar da yake a gare ni.
Ban shirya niyyar yi wa Sa'a aure ba a yanzu.
Kishi kwannafin kumallon mata cikin wata sabuwar Hausa ta daki jujin shirin, ta sauya taswirar mijin nata. Taken labarin shirin yana zuwar muku da sunan jarumar shirin Sa'adatu. Sa'adatu.
Ya kamata ce an san abin da ake ciki.
Yadda ka kawai muke nema, ba wani abu ba.
Magana ta ƙare, mu kawai lokaci muke jira.
Allah da yaro ne kai, da ina zuwa kife kazan da tafi.
Kwana bin nan wallahi duk ya sururuce.
Usaini Ali Film Production su suka yi jigilin shirin Sa'adatu.
Anya kana ganin ba matsala?
Idan ka dakata wannan yarinya ci ne da ita kamar gara, sai ta cinye abincin gidan nan gaba ɗaya da aka dafa.
Sa'adatu ta koyi sa'a cikin lakabin sunan nata, wani ya karɓi ƙaddarar tata.
Allahu kai ne maganin musiba, don masu ƙin ka rabbu kai hazaba, kai ne mai magani ya jalla rabba, baiwar ka ce na durkusa da tuba, tsafi asiri ko an sa a kulluba, in baka so ba ba abin da za ya faru. Sa'adatu ni na yi nadama, dama a ce ban zo duniya ba.
Sa'adatu.
Za ku bar mana ita a nan? Za ta yi wata.
Ta ce labarin Usaini Ali Muhammad, ɗaukar nauyin shirin Mus'ab Nasir.
Idan aka bar yan nan a gidan nan, Allah kaɗai san abin da zai faru.
Jaraba ya wuce wanke wanke da sharan gidan ubanki.
Aure babu bincike babu tambaya, kai ma maganin ka ke.
Sun baza komarta, sun sa ta cikin ƙaƙa na kayi cikin wata muguwar rayuwa.
Wallahi baba ban kula ba, shi ne ya zo da kansa a matsayin master.
Da busu-busu cikin idanun nasa ya ɗauki ƙudurin son zuciyar wata, yana gudanar da kama karya.
To daga yau ta yi kai, ba ke ba makarantar.
Mataimakin mai shiryawar shirin Sa'adatu Abba Kamfa, mataimakin mai bata umarnin shirin Kamsu Sumati.
Baka tunanin wani abu zai iya biyo baya?
Kar ki bari wani ya ji a waje.
Shin haka ne ko yaya abin yake?
Ya tabbata, ashe neman ta kake yi.
Saurara! Wannan kalmar na gaji da jifa na.
Ya ɗauki ƙudurin gano makasudin sa ta cikin jefin halin ƙaƙa na kayi. Wane ne haka? Mashirin shirin shiryawar Sa'adatu Usaini Abbati Mai Rake.
Gaskiya wannan abun naki ya fara canza mun ka.
In ma ya miki magana ki nuna a'a ba gaskiya ba ne ba.
Babu ranar da za ta tsira ta faɗi ba miki addu'a ba.
Ba da umarnin shirin Usaini Ali Muhammad. Lema shi ka kalle shi, sunansa Sa'adatu.
Ya ta ce. Na zo ne ki ke fito mata gida na ce.
Sa'adatu sa'ar mata.
To go.
Wallahi baki isa ki kashe ni ba. Ke wannan kin yi kaɗan kice za ki kashe.
Ina gaya miki fa.
Idan kin cika yar halal haifefiya ce ke, wallahi ki kashe ni.
Wayo! Kika yanka ni? Wayo Allah na shiga uku.
Ba ke kike yanke ta ba, to waye yanke ta? Ita ta yanka kanta da ita da kanta. To ko aljanin ki ne suka yanka ta ko me? Don ne za mu ci a gidan nan. Ke barauniya kin zama kuma yar daba. Kin kashe take so ki ko me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sauri ɗauko gyale mu je asibiti. Ɗauko gyalen ki. Ba ki da hankali kin haukace ne? Me ke damun ki ne? Mai ya kika zama ne ko me? Ki sauri fa kada jinin ki ya kare.
Tugu ne tugu, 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 tugu ne tugu.
Kwarto akan gadon aure na? Mufida.
Gaskiya ko ba zan iya rayuwa ba ke ba. Watan a duniya ban taɓa ganin mace da take burge ni kyakkyawa kamar ki ba. Domin ko ke kin ga inda kika haɗu kuwa? Wallahi in ina kallon ki yadda kika san gwatan dankali fresh haka kike.
Yadda kake ji a ranka haka nake ji a raina. Wai me yasa iyayena ba sa so mu aure ne?
Rabu da su. Munafukai ne kawai suke kawo gulman mu, shi yasa kawai kika ga irin wannan abin yana faruwa. Amma ki sani wallahi wannan ba zai taɓa sawa in rabu da ke ba, domin ko yadda kika san super glue duk inda kika yi ina tare da ke.
Su ba uwa ka nace ko baka ji ba? Ke so nawa ina cewa ki rabu da wannan gayan? So nawa ina cewa kada in sace ganin ki da shi? Ban gaya miki ba? So nawa ina gaya miki? Wuce shi gida. Wuce! Idiot. Ha? Cikin an koriya kai kuma kada in sace ganin ka a ƙofar gidan. Kada in kuskura in sace ganin ka a ƙofar gidan na gaya maka ki. In dai ba gidanku ba ne za ka iya wucewa ka. In kuma kana da gadon gidan ya ka tsaya mu gani. A'a ba za ka tafi ba, amma me gidanku ne? Ya guje rababbu. Ku riƙa bin 'ya'yan mutane soro soro kuna wure musu kunne kuna baɗala ɗan iska kawai.
Wallahi tallahi, wallahi ban san da zuwan shi ba. Wallahi tallahi ba ni na kirawo shi ba. Kuma ban ma san ya zo ba. Don Allah, don Allah ka rufa min asiri. Na rantse da Allah babu abin da ya yi min. Ban ma san ya zo kusa da ni ya kwanta ba.
Tashi ka fita.
Tugu ne tugu, tugu, tugu.
Mufida. Mufida. A cikin gidana, a ɗakina, a kan gadon aure na. Abubuwan da kike aikata kenan dama. Mufida Allah ya isa. Mufida ki je na sake ki saki guda.
Wasa ƙaramar magana gashi ta girma, mai zama a kujera shi yake faɗa da mai tabarma. In batun kishi ne zuciya da rai suke shan fama. Tugunai magana ta daina aikata.
Ismail, abin da ya sa na ce maka mu zo nan, saboda ina buƙatar sirri da kai ne.
Na'am.
Kuma ka san shi sirri yanda yake yana buƙatar a keɓe a guri ko?
Gaskiya ne.
Na yi matuƙar mamaki a kanka da har ka iya bari macen da kake so ta zama mallakinka ta iya zama a gidan wani na wajen tsawon wata guda baka ɗauki mataki a kai ba.
Ai faɗan da ya fi ƙarfinka sai ka mai da shi wasa.
Amma Ismail, na san ka, na san yadda kake, da a ce wani ne ba kai ba ne ba, da sai in ce soyayyar ƙarya yake wa Mufida. Amma bai kamata a ce ka bar Mufida ta zauna a hannun wani ba a hannunka ba.
To ki sauke, ni masoyi ne na hakika.
To albishirinka.
Goro.
Ina da hanya. Ina da hanyar da a yau ɗin nan matarka Mufida za ta dawo hannunka.
Dan girman Allah. A'a.
Oya sabon labari, oya daf, oya Adam Zango, oya daf, oya Adam Zango, oya daf.
Tsaya, tsaya, tsaya. Allah karka ji zancen wasa. Da gaske nake maka.
To yanzu me abin yi?
Ba ni wayarka.
Ga tana. Wannan ai lambar waya ce.
Lambar waya ce. Namba ce wadda ta haɗa abubuwa a cikinta. Idan ka kira wannan lambar, hanyar tana ciki.
Oya Adam Zango, oya daf, oya Adam Zango, oya daf, oya Adam Zango, oya daf.
To tsaya balaka mu in taya ka nima.
Gaskiya kin burge ni.
Tugu ne, tugu mai tugu bai da tugu shi aka karama. Tugu, tugu, tugu ne. Abu tamkar wasa, ƙaramar magana gashi ta girma. Mai zama a kujera shi yake faɗa da mai tabarma. In batun kishi ne zuciya da rai suke shan fama. Tugunai magana ta daina aikata kita.
Hello? Ismail. Eh, dan Allah kai ka zo yanzu nan. Ina jiran ka.
Ramuwar gayya ta fita gayya zafi in har ba a barinta. Duk ba ta da kyau ba mai tugu mai halin nagarta. Tugu, tugu, tugu ne tugu, tugu.
Ya. Tana ciki. Tana ciki. Eh, wallahi. Ka zo. Kalli masoyiyarka. Tana nan tana jin daɗinta. Kai ko ta barka a can. Kana ta buge-buge.
Aiko daga yau ta ƙare, daga yau ta dawo gare ni. Yau ce rana ta farin ciki da zan yi dariya, in yi murna, in yi shewa. Yau take Laraba, ranar sa'a.
Kaga, bari in tafi, na bar ku lafiya.
Tugu ne tugu, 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 tugu ne.
Yau 29 ga watan biyu. Mufida, Humaira ta sallami Mufida kamar yadda ta shigo gidan nan, An 30 ga wata. To ya kika ga salon wannan tugo?
Kin yi kuskure, Humaira. Wannan saki ɗaya shi zai za miki saki uku.
Ƙarya kike. Har abada, abadin. Ba za ki kuma dawowa gidan nan ba. Idan kika je gida, me za ki faɗa wa iyayenki? Za ki ce musu an sake ki? Don kin kawo kwarto a gida?
Humaira kenan. Na miki alƙawari zan da cikin gidan mijina. Ko kina so ko ba kya so, kuma ki saka a ranki wannan game ɗin yanzu muka fara.
Game? Ai babu game. Game ya riga ya kare.
Ai yanzu muka fara, kar ki damu.
Wallahi gidan nan ya fi ƙarfi.
Tugu ne, tugu mai tugu bai da tugu shi aka karama. Tugu, tugu, tugu ne.
A'a, su Tugo an fito ne za a tafi.
Bai kamata ki kira ni da wannan sunan tun yanzu ba. Kamata yayi idan na da cikin gidan nan a lokacin ya cancanci ki kira ni da wannan suna.
Ai ke da gidan nan har abada. Idan har ko kika fita daga gidan nan, wallahi ba ke ba gidan nan.
Umaira kenan. Ne miki alƙawarin 4 ga watan 3 zan da cikin gidan nan a matsayina na mata Abdulmalik.
Tugu ne, tugu, tugu, tugu.
Kar ki ɓaci yawun bakin ki akan cewa idan kika tafi za ki dawo gidan nan. Wallahi ba za ki dawo ba. Kin tafi kenan har abada.
Umaira, wallahi tallahi na miki alƙawari zan da cikin gidan nan a wannan date ɗin da na gaya miki. Idan kuma har kika ga date ɗin nan ya wuce ban dawo ba, to wallahi ba zan taɓa dawo cikin gidan nan ba. Na barki lafiya.
An ke da gidan nan har abada. Har ke ba gidan nan. Su Tugu. Tugu kenan.
Tugu ne, tugu, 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 tugu ne, tugu, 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 tugu ne, tugu.
Yawwa, hello Husna. Kina ina? Don Allah ina so mu haɗu, za mu yi wata magana ne. Okay, kina fa? Ga nan zuwa. Wallahi tallahi abin nan ya dame ni sosai.
Amma Abdulmalik ya yi saurin yanke miki hukunci. Bai kamata ya miki wannan abun ba, ya yi tsanani sosai. Kamata ya yi ya fara bincike kafin ya aikata haka.
Gaskiya Malik bai kyauta miki ba. Ni kin san me yake damuna ma? Idan na koma gida, ban san me zan ce ya raba ni da shi ba.
Kar ki damu, akwai mafita. Allah zaki.
Tugu ne, tugu,
Wallahi dan haka nake ƙaunar ki Husna, saboda duk abin da na zo da shi kina share min hawaye.
Tugu, tugu, tugu ne, tugu.
Manaja, manaja, ya aiki?
A aiki alhamdulillah.
To yaya labarin yaro? Ina fatan dai ba kwa samun matsala da shi ko wajen gudanar da ayyuka.
Ai wato Alhaji Abdulmalik da kake gani yana iya ƙoƙarinsa. Wani abin sha'awa shine yadda ya tsaya ya riƙe amanar kamfanin nan. Ga ƙwazo, yaron nan baya jin jikinsa.
Wato manaja kaka, babu abin da zai baka mamaki sai in na gaya maka wata magana akan yaron nan. Ko ka san cewa ba ɗana ba ne na ciki na?
Alhaji,
Ka bar wannan maganar, dogon labari ne, wata rana za mu zauna za ka ji. Amma babban abin da ke jin daɗi da Abdulmalik, wato irin yadda ya taso da ƙwazo da kuma riƙe amana, yanda ya riƙe amanar dukiyata, kai ka ce yau in na faɗi na mutu shine zai gaje ta.
Ai Abdulmalik Alhaji, wato ni ban taɓa haɗuwa da ma'aikaci mai ƙwazo mai himma irin Abdulmalik ba. Kuma Alhaji, ɓangaren amanan nan da kake faɗa, yaron na ya riƙe amana.
Ai Abdulmalik ba dai daga nan ba. Ah, ya kuka da manajan bankin nan?
Manajan bankin nan Alhaji, akwai takardun nan muna nan ana ciccikewa ne tukunna.
Yanzu Mufida, in ban da rigima ki, saboda wannan maganar kika ɗauko kafa kika taho. Ni dai na san ba ma da sanin Malik ɗin kika taho ba, don ko ba zai baki ki taho a wannan lokacin ba.
Na fa gaya miki yadda muka yi da shi. Don haka na ce barin taso da kaina saboda ku ɗauki magana ma da muhimmanci.
Kin ga idan Abba ya zo sai ki
Shi kenan ma. Wa alaikum salam.
Wa nake gani wannan kuma?
Ai tsayawa ya kamata ya ka saurara ka ji. Na ganka ne daga shigowarka haka, shi yasa nake abin nan ɗinka. Ka gane ne? Labari ta zo da shi kuma labarin yana da kyau. Zuwa ta da shawarar cewa me zai hana ba za a ɗauke ta aiki a kamfaninka ba, tunda mijinta shine manajan. Kaga sai su dinga tahowa tare gurin aiki. Ni sai na ga wannan shawara ce mai kyau. Sai su dinga tahowa tare.
Da yake mace ce ke ba 'yar uwarta, amma an banda abinki, ai tun da na auren masa da ita haƙƙinta komai nata yana wuyan shi. Haka kawai ni zan faɗa gidan kuma in ce zan iko a kanta?
Ai kawai abin da ya kamata magana za ka yi masa. Ai wannan ma ni na ga umarni ne kawai. Kawai ka ɗauke ta aiki su ci gaba da aikinsu, babu wani abu da zai ce.
Eh haka ne, amma ya kamata a ce shi ya gaya mini. Kuma ɗazu ma fa ɗazu-ɗazun nan muka yi waya da shi. Sai dai ba abin da ya gaya mini akan wannan magana.
Abba bai ce maka komai ba?
Ba abin da ya gaya mini. Kawai na san mun gama magana da shi ya tafi Kaduna ne.
Haba Alhaji. Ai na ga da kai da kaya duk mallakar wuya ne. Da ita da mijin duk ba a ƙarƙashin ka suke ba?
Ke dai Hajiya ba kya san laifin yarki. In dai magana ce ta ofis zan san inda zan yi. Sai ta tsare masa wajen.
To ai kaga hakan yayi kyau. Tana aikinta suna fitowa tare. Ba za ta zame masa kaya ba. Duk wani ɗan kunji kunjinta kafin ya ankara mata yi kayanta.
Sai ki tashi ki koma ko?
Ai mun yi da shi saboda zai tafi Kaduna na ya ce min kwana 2 zai yi, shine ce in zo gida in zauna kafin ya dawo.
Shi kenan. Haba. Ka ji irin kewar da ta banni da ita. Ban da aure aure da Alhaji kana
Tuguni, tugu, tugu, tugu.
Don Allah, don Annabi kai haƙuri akan abin da ya faru. Wallahi ba laifina ba ne.
Tuguni, tugu.
To shikenan. Na ji daɗi sosai kuma na gode Allah da har gaskiya ta bayyana. Na gode sosai. To shikenan, idan ka tashi dawa zan yi maka abubuwa masu daɗi. Shikenan. I miss you. Thank you. Assalamu alaikum. Alaiki salam.
A'a, ƙawa.
Ya akai?
Ah, ƙawata, da wa kike waya ne haka?
Albishirinki.
Goro fari.
Kin san da wa nake magana?
A'a.
Da Abdulmalik nake waya. Kuma kin san wani abu? Ya mai da ni gidana.
Kina nufin Abdulmalik ya mai da ke?
Wallahi tallahi ya mai da ni. Kin san me yasa kike burge ni? Wallahi kina burge ni sosai saboda irin shawarwarin da kike bani. Da yanzu ina nan na yi nadama ban san inda zan saka rayuwata ba wallahi.
Alhamdulillah ya Allah, mun gode ma Allah. A'a.
Ai ga miki yanzu ma zo mu shiga ke in baki labari.
Tuguni, tugu, tugu, tugu.
Rana ba ta karya, sai dai uwar ɗiya ta ci kunya. Yau 4 ga watan 3. Ta ce za ta dawo gidan nan. Amma dai na san ba za ta dawo ba. Kaga daga ni sai mijina mun saka tafi wahala.
Tuguni, tugu, tugu.
Abin ya baki mamaki ko? Saboda na miki alƙawari kuma gashi na cika. Haka nake idan har ni alƙawari sai na cika. Gashi na da gidan mijina. Wasa farin girki. Dabi kuma Zan amfana da ni da ke.
Tugu ne, tugu mai tugu bai da tugu shi aka karama. Tugu, tugu, tugu ne tugu, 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 tugu ne tugu.
Ina jinki. Ko daga nan binciken nake tsaya a kaina.
Ban ma fara ba. Mufida, Mufida. A taƙaice, bari na gaya miki yadda kika fara naki tuggu. A lokacin da kika bar gidan nan, kika koma gidanku, kika samu mahaifiyarki, a nan kuka haɗa baki da mahaifiyarki. Da mahaifinki ya dawo, sai kuka nuna mashi akan cewa tunda kin yi karatu, me zai hana a neman miki aiki a kamfaninsa. Nan kuma mahaifinki sai ya yarda da magana, sai ya ɗauke ki ya kai ki kamfani. Daga nan kuma sai ya kira Malik ya faɗa masa akan cewa za ki mai da gurbinsa kafin ya dawo daga tafiya. Daga nan sai kika kira Ismail, kika faɗa masa da ya je Kaduna, ya je ya samu Malik, ya ba shi haƙuri akan abin da ya faru. Ismail da ya tafi Kaduna ya je ya samu Malik, ya ba shi haƙuri, ya nuna masa akan cewa ba abin da ya faru tsakaninki da shi. Malik kuma sai ya gafarta masa. Daga nan sai kika kira shi, kika ba shi haƙuri akan ya haƙuri ya mai da ke. Malik kuma sai ya haƙuri ya mai da ke. A wannan lokacin ne ya zo daidai da wannan date da kika gaya na dawowar ki gida. Daga nan shi ne kika dawo gida.
Humaira kenan. A gaskiya kwakwalwarki tana ja. Amma dan Allah ya aka kika san da wannan maganar?
Kar ki manta a yadda kike da aminceciya wanda kika yarda da ita, kika ba ta amanarki. Haka zalika ne ma ina da ita. Na yarda da ita, na amince da ita.
Rufaida kenan ta Humaira.
Dama kin santa ne?
Ya za a yi ba zan san ta ba, macen da take bibiya ta. Don haka na bata dama ta san dukkan wannan abu.
Tugu ne, tugu mai tugu bai daidai ba. Tugu shi ne idan aka karama. Tugu, tugu, tugu ne tugu, tugu,
Kuma da ni tamkar mahaukaci, kuma da ni shashasha wanda bai san me yake yi ba. To ina so ku sani dukkan makircin da kuke shirya wa junanku ina sane da ku. Kawai na yi shiru ne na zuba muku ido ina kallon ku ga iyaka gudun ruwanku. Gaba ɗaya cikin abubuwan da kuka yi wa junanku, ku gaya min wanne ne ɗaya daga ciki wanda Allah yake alfahari da shi. Ku gaya min ɗaya daga ciki wanda zai kai ɗaya daga cikin ku aljanna. Shin makircin ne ko kuma munafurcin da kuke wa juna? Dukkan ku biyu ba ku da wani buri face ku ga ɗayar ku ta fita daga gidan nan an sake ta. To menene ribar ku? Menene amfanin hakan? To bari ku ji. Wannan kun yi na farko, kun yi na ƙarshe. Duk abubuwan da suka faru an yi shi ya wuce. Idan kun ga dama ku ci gaba da zaman lafiya, idan ba ku ga dama ba ku ci gaba da makirci a juna. Ina mai tabbatar muku wallahi duk wacce ta sake aikata wani abu ga ‘yar uwarta, wallahi sai ta bar gidan nan. Me zai hana ku yi zama na lafiya? Me zai hana ku yi zama na fahimtar juna? Inda za ku samu ladan junanku, ku samu ribar aure, ku samu hanyar da za ta kai ku lahira cikin salama. Menene amfanin a ce kishiya tana yi wa kishiyarta makirci, abin da zai kai ku ga wuta?
Ana zaman aure domin zaman ibada, amma kun koma zama tamkar na 'yan wuta. Ina amfanin haka? Menene illan kishiya? Shin ba abokiyar zama ba ce? Wace za ku ɗunguma ku kai kanku ga aljanna gaba ɗayanku da mijinku? Amma kuna nema ku sa kanku a wuta, ku sa mijinku a wuta saboda bala'i da masifa da baƙin kishi da sakarci da wawanci irin na mata.
Tugu ne tugu, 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 tugu ne tugu, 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 tugu ne tugu.
A'a, alaikum salam.
Mafida.
Na'am.
Kina zaune ke kaɗai?
Wallahi kin gani shatin nake ta tun ɗazu, ina so ma na fito, ashe kin fito ke ma.
Na fito, ina ta jiran ki a falo. Ke kuma kika zauna nan kika bar ni a tsaye kaɗai.
Dan Allah ya haƙuri.
Wallahi. Kin san me? An ko na zo da shi na sa Aisha suka turo.
Kai ka kai, ai ko an kunye kyau.
Wallahi.
Yaushe ne kuma bikin?
Sun ce ranar Lahadi.
Kai ka kai, ankon nasu yayi kyau wallahi.
Yanzu in Malik ya dawo, kin ga sai mu faɗa masa sai ya ba mu kuɗi mu je mu siyo.
Gaskiya kam kin ga ko akwai Ibrahim mai ɗinki na a Tarauni, wallahi muna kai mishi zai ɗinka mana.
Gidan Allah.
Wallahi.
Ki ce zai fitar da mu ke.
Sosai ma wallahi.
Amma kin ga biyu ne, kin ga a cikin wannan da wannan sai mu ɗauki wannan ko?
Eh, wannan ɗin da kika zaɓa ya fi kyau ma.
Wannan ya fi kyau wallahi, zai fitar da mu.
To Allah ya kai mu.
Ta wa ya ga wa ya ga ba anko.
Amma sun iya zaɓe.
Ni finkiya yake ban amsa ɗaya, rabon mutum na bin shi a rayuwa. In dai akwai so ba zai ɓoye ba.
Nufin ya yake ban amsa ɗaya, rabon mutum na bin shi a rayuwa. In dai akwai so ba zai ɓoye ba.
Rabon mutum na bin shi a rayuwa. Ina zaton yau nai babbar ƙawa, bashin wuya kuma za mu yi shaƙuwa. Ban lokaci ko da na rabin awa, dan zuciya bata so ta rasa ki ba.
Nufin ya yake ban amsa ɗaya, rabon mutum na bin shi a rayuwa.
In dai akwai so ba zai ɓoye ba.
In dai da nisa aiko da tafiya, to sai ka ja ɗamara ka yi anniya. Kar ka yi saurin ƙarfafa tambaya, kalmar da zan ya kamata ka bibiya. Abin da na yi ƙudiri bai ɓoye ba.
Ni finkiya yake ban amsa ɗaya, rabon mutum na bin shi a rayuwa.
In dai akwai so ba zai ɓoye ba.
Ai zuciya ce ke ta ƙawalniya, ta ban fari da baƙi su zamo ɗaya. Harshe da baki sun gaza juriya, karki fushi dan nai miki tambaya. Ni ɓangaren da ba za na tuna ki ba.
Nufin ya yake ban amsa ɗaya, rabon mutum na bin shi a rayuwa. In dai akwai so ba zai ɓoye ba.
Ni finkiya yake ban amsa ɗaya, rabon mutum na bin shi a rayuwa. In dai akwai so ba zai ɓoye ba.
Eh, lallai alamar ƙarfi ce ƙiba, ni ma kwa zuciya ka shiga ka taɓa, nai ma guri har ka daɗa martaba, sirrin cikin ta ba zan ɓoye shi ba, sai na sanar maka ko baka ga musu ba.
Ni finkiya yake ban amsa ɗaya, rabon
Sunana Tahir. Babban abin ma da ya fi min daɗi shine yadda suka gaya min cewa kaf girman anguwan nan.
Yanzu dai ka zo ne za ka kwana in dakatar da kwastomomi na, ko kuma ka zo ne ka ɗan ɓata dare ka tafi?
Ina so ki sa a ranki, ina matuƙar son ki.
Ai kuwa gashi Anti Jamilan ba ta nan ta fita. Ni ma ina son ka, Tahir.
Wannan bai zama dalilin da zai sa ki takura min da waya idan ina ofis.
Daɗina da kai kulawa.
Na lura a cikin kwanakin nan tana yawan zuwa gidan nan akai-akai.
Za ka yi nadamar abin da kake aikatawa.
Zancen banza, zancen wofi.
Don Allah ina so in je wani biki ne, shi ne nake so ki ara min wannan Swiss ɗin nan.
Ke jahilar ina ce?
Ke, saboda baki da mutunci zaki je kina yaya ɗani kina tallata a gurin ƙawayenki? Muguwa wacce ta ci amana ta.
Namiji da mace kamata kuma a irin wannan lokacin ki ce sai kin nemi jin alaƙar su.
Mugun miji yana nan tafe.
Ku taimaka mana da sadaka don Allah, za mu sai abinci.
Kin dame ni a taimaka da sadaka da sadaka. Ku kaɗai ne ba ku ci abinci ba, ni ba abin da na ci tun safe da na fito, tun da na zo game nake a waya.
Duk macen da ta ce jikinta za ta siyar ta samu kuɗi, to kuwa haka jikin zai ƙare ya batta bata tsinana wa kanta komai ba.
Lallai shaiɗan da jama'arsa sun samu ɗaurin gindi.
Kawai dai ka ce min ka kullo za ka tafi neman matanka, shi yasa za ka fake da ofis saboda an san ofis wuri ne na nema.
Cincirindo bisa taron mutanen banza sun tankaɗe sun fito da iskar mabiya shedan, suna gudanar da karuwancinsu cikin wata sabuwar siga kamar haka mai taken Ƙona Gari 2020.
Wajen nan mun shirya shi ne don a zubar da galan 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 ba adadi a wajen nan. Haka akwai babban mawaƙi da muka gayyato wajen nan da zai kaɗa mana mu sakata mu wala a wajen nan.
Shaku dance for me ge yan mata, AKA an fara yan mata. An fara ga yan mata an jera, bit ɗin ya kare na kara. Baitota na najera, mata na rawa kuma mun tara. Abdul Zifa na garin Kedi, da abokai na duka mun gane. Waƙar mun yi daidai ne, gayoyin dai kun gane, taka rawa kuma an fara.
So nake duk wata shedaniya da kika sani a garin nan ya kasance tana tare da ni.
Kin taɓa yin kisa?
Wallahi bai ban taɓa yi ba.
Ba za ki mun magana ba, mutum ne kika kashe?
Mutum ɗaya ne kawai.
Ni ma Allah ya saka mini, domin in na shirya ban alheri ke kuma sai ki riƙa zargina.
Usaini Ali Media Production su suka yi zafarinsa da tallafin ɗaukar nauyin shirin Hamza Tijjani Sharfaɗi. Ƙona Gari 2020.
Saboda haka ne yasa nake so a canza sunana Mariya Gama Gari na kuma Ƙona Gari.
Kuna saurara kuwa ko?
Nawa ne farashin naki?
500,000.
500,000 kawai? Ko da dashboard. Me gaskiya al'amarin wannan kashe-kashe da ake yawan yi?
An daki juji, an kwaciwo aman gwazarma, sun sane waya, sun doke, sun buge, sun yi awon gaba da motar. Suwaye haka?
Allah, menene sunan ki ne?
Gillo.
Gillo, wannan suna ne wannan?
Ga gillo a cikin jaka, bari in ɗauko maka gillo ka gani a jaka.
Ya zamba da ƙarya, ya gudanar da ƙarya cikin fasaha mai abuwa ta abu. Tsatsefe shirin da tacewarsa AU Usman, mashirin shirin shiryawar Mustapha Yalo.
Mu bige mutum ko wani abu mu ƙwace kuɗinsa mu ƙara gaba mu je mu harkar da yake gaban mu ba tare da mun kashe shi ba.
Wannan mai sauƙi ne, sa a ranki kamar an yi an gama.
Sun yamutsa hazan garin, sun tashi hankalin kowa cikin wata sabuwar sigar karuwanci. Su wane ne?
Ta haka ne kawai za mu samu damar biyan bukatu.
Kalle shi shirin sunansa Ƙona Gari 2020.
Oh, daman ke mata aure ce?
Ba da umarnin shirin Usaini Ali Muhammad. Ƙona Gari 2020. Ƙona Gari 20.
Nufinki
Ni fikiya yake ban amsa